Dokokin kare haƙƙoƙi da muradun mutane masu buƙata ta musamman da ƙananan yara da tsoffi a cikin al'umma ababe ne da ƙasashen duniya suka mai da hankali a kai da manufar inganta rayuwar masu rauni a cikinsu. Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad, wanda ya kattaba hannu akan waɗannan dokoki uku da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta amince da su kwanan nan, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar hakan zai ƙarfafa wa faɗi tashin da gwamnatin jihar ke yi da inganta rayuwar masu rauni a cikin al'umma. Dokokin uku dai sun haɗa da dokar kare haƙƙin ƙananan yara da ta mutane masu buƙata ta musamman da kuma dokar inganta rayuwar gajiyayyu a cikin al'umma. Gwamnan ya yi bayanin cewar dokokin za su haskaka wajen yin kyawawan tsare-tsare ta wannan haujin da kuma tabbatar da waɗanda suka cika ƙa'idojin da aka gindaya ne kawai suka amfana da wannan tsari.
Yana da wahala ka samu jihar da za ta kawo bill guda uku lokaci ɗaya a sa hannu. Amma akan jagoranci da shi shugaban wannan majalisa da sauran shugabanni na majalisa, yau ga shi sun kawo waɗannan bills masu amfani wanda kuma al'umma za su amfana da su.
Gwamnan ya jinjina wa majalisar dokoki ta jiha bisa gaggauta amincewa da waɗannan dokoki da suka yi da kuma uwar gidansa Hajiya Aisha Bello, wadda ke kan gaba wajen ganin wannan doka musamman ta kare haƙƙin ƙananan yara ta tabbata a wannan jiha. Haka ma gwamnan ya jinjina wa malaman addinin musulunci a jihar nan bisa bitar ƙudurin dokar da suka yi don tabbatar da ganin ta yi daidai da tsarin shari'a.
Kamar yadda aka sani, Zamfara jiha ce ta shari'ar musulunci, muna da dokokinmu na shari'ar musulunci. Don haka da aka kawo wannan, shi yasa muka zama na ƙarshe ga yin shi, sai da tabbatar da cewa mun ba malamanmu domin su diba da kuma Shari'a Council da kuma Ulama Consultative Council su diba su tabbatar da bai ci karo da ƙa'idoji na addinin musulunci ba.
Sanya hannu ga dokokin uku dai ya samu halartar mataimakin gwamnan jiha Sanata Hassan Muhammad Nasiha da shugaban majalisar dokoki ta jiha Alhaji Nasiru Ma'azu Magarya da wasu jagororin majalisar, kazalika da uwar gidan gwamna Hajiya Aisha Bello Muhammad, wadda ke sahun gaba a fafutukar ganin musamman dokar kare haƙƙin ƙananan yaran ta tabbata a wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau,